Wannan wuridi da ake cewa Sayyidina Khadiru ne ya bawa wani bawan Allah a cikin bacci lokacin da ya shiga cikin ƙunci, ya shiga cikin tsanani, sai ya ga Sayyidina Khadir. Khadiru dai na Annabi Musa alaihi salam, wanda suka haɗu a Majma'al Bahrain ɗin nan, suka yi wannan tafiyar kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisi, kamar yadda kuma Qur'ani ya zo mana da kissa a cikin Suratul Kahfi, wanda falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Wannan tafiyar da aka yi da Annabi Musa da Khadiru, aka bawa Annabi Musa kifi, aka ce duk inda ka rasa kifin nan a nan yake. Suna zuwa ya bawa Yusha bin Nunin ajiyar kifin yana aje, kuma sai kifin ya ruwan da Annabi Musa ya alwala da shi da ya taɓa kifin, gashi sun fara ci, amma abin mamaki sai kawai kifin ya tashi wutsul wutsul ya shige cikin wani rami. Saboda haka shi Yusha yana jira Annabi Musa ya idar ya gaya mashi, amma kuma ya manta. Sai da suka gaji, Annabi Musa ya ce masa sun yi ci gaba da tafiya sun gaji, Annabi Musa ya ce masa ina kifin mu, kawo mu ci. Sai ya ce masa ai lokacin da kake sallan nan kaji abin da ya faru, mantawa ne, sheɗan ne ya mantar da ni. Yace to ai nan muke nema. Suka koma suka je suka haɗu, fa wajada abdan min ibadina, inji Allah. Allah ya masa kirari, wani bawa daga cikin bayinmu. To Khadiru kenan. To Khadirun nan wani bawan Allah ya shiga cikin ƙunci. To irin ayyuka da ake badawa na su washamsi wal laili wattini, wanda ake neman ganin mafita, da irin aiki da ake na wa'asirru qaulakum, in kana so ka ga wani al'amari, to shi wannan bawan Allah ya ta yin Allah ya kawo mafita, sai ka Khadiru. Kai ma zaka iya ganin Khadiru ɗin, kai ma zaka iya ganin shi idan kana irin wannan aiki. To sai ya bashi wannan wuridin, ya ce ya dinga yi, yana karɓa yana yi, wallahi sai gashi ya fita daga cikin ƙunci, ya fita daga damuwa, ya shiga ya samu alkhairai, ya samu buɗi. Da haka mu ma gashi na yo mana guzurinsa, Allah ya datar da mu albarkan Annabi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wuridin na Sayyidina Khadiru shine ya latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi, qul bi ya latifu ya alimu ya khabiru. Shikenan, ya latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi, qul bi ya latifu ya alimu ya khabiru. Ya latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi, qul bi ya latifu ya alimu ya khabiru. Yace so uku na faɗe ta. Yace min gata nan, wannan tsaraba ce ta wadata har abada. Duk sanda wani ƙunci ya same ka ko wata musiba ta saukan maka, ka faɗe ta, za a ishe maka wannan musibar, za a ishe maka wannan damuwar, za a warkar da kai daga wannan matsala. Yace da ya faɗa haka sai na daina ganin sa. Yace sai na farka kawai sai na ji ina faɗar ta a bakina. Yace da Allah na rantse ban taɓa faɗar ta lokacin da na shiga cikin ƙunci ko wani tsanani ba, face na ga luɗufin Allah wanda ba zan iya wasafta muku yadda abin yake ba. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.